Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sannu Sannu, kashi na 82 na marubuciya Bili Esfari, wanda ni Mama Halim da ke karanto muku. Ana fara kira-kiran sallah asuba Little ya miƙe daga kan gadon, dan dama bai yi bacci ba tun faruwar abubuwan da suka wakana a daren jiya. Ya katsa ransa idanuwansa, sai kallon masoyiyar tasa yake yi cike da farin ciki. Batul alkhairi ce sosai a gare shi, domin samun ta a matsayin mace ba ƙaramin abin alkhairi ba ne. Kallon fuskar ta ya haɗu da cewa waye ya fa abu su mai samun mata yar baiwa kamar ki, waye zai kai ni sa'ar samun mace ta gari a duniya? Gabaki ɗayanki komai naki 100% ya kasance mai albarka ne. Allah ya albarkaci rayuwarmu gabaki ɗaya. A hankali ta fara buɗe idanuwanta har suka sauka kan kyakkyawar fuskarsa. Murmushi ya sakar mata, ita ma ta mayar masa tare da ɗora hannunta akan nasa da yake saman fuskarta. Lafiya Abu Sumayya? Ina fa lafiya, na yi wa Gimbiya laifi. Ai da abin da zaka yi wa gimbiyarka ba za ka yi laifi a wajenta ba. Matuƙar ka yi hakan ne don ka samu farin ciki. Allah gimbiya ta sosai kuwa ta faɗa da rufe idanuwanta kamar mai shirin komawa bacci. Na gode sosai gimbiya ta, Allah ya miki albarka. Allah ya albarkace ki ga baki ɗayanki. Na yi alkawarin zan kula da ke tun daga yau da na aure ki har ƙarshen rayuwarmu. Zan baki gatan da ba zan taɓa bari hawaye su kwaranya a waɗannan kyawawan idanuwan naki ba. Ina son ki da ƙaunar ki a cikin zuciyata da ruhina da ma ga baki ɗaya ganga jikina. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke ta shiga buɗe idanuwanta a hankali tana kashe mushi su haɗe da cewa idan kai min haka ka game mini komai Abu Sumayya. Ka biya ni dukkanin dakon ƙaunarka da nake yi a zuciyata. Har ma aka biyo bashi. To ki ɗauka hakan ma ta faru matuƙar ina raye. Yanzu bari na je na yi sallah kafin yanzu bari in tashi na je ne wanka sai in tafi masallaci, na ji an fara kira. A dawo lafiya, ta ce mishi. Bayan ya fita ita ma ta samu ta je ta wanka ta yi sallah, tana sallamewa ta samu ta fara yin azkar ɗinta. Da ƙyar ta samu ta karasa saboda baccin da take ji. Tana karasa ta koma gadonta ta kwanciyarta da farin ciki mamaye a cikin zuciyarta. A ɓangaren Shakur je shi ma kusan hakan ce ta kasance, shi da Iman ɗinsa cikin farin ciki da soyayyar juna suka kasance har wayewar gari. Da safen mu ta tashi da wuri ta shirya abin karyawa lafiyayye, ta sa Shahida yar sidarta da yake a nan gidan daɗi ta kwana, ta ce ta je ta kai musu. Sai da ta fara biyawa gidan Shakur ta kai musu nasu, sannan ta wuce gidan Little. Lokacin yana kwanciya a falo, dan ko da ya dawo daga masallaci ya iske ta koma bacci, saboda baya son takura ta yasa ya dawo shi falo ya kwanta. Dan ba zai so ya takura mata ba kwata-kwata. Jin ana buga ƙofa da yin sallama ya sa ya tashi ya je ya buɗe. Dan rusunawa Shahida ta gaishe sannan ta wuce ciki. Ta ajiye kwandon abincin. Sai ta tana murmushi ta ce yaya Batul fa? Bacci take yi Shahida, ko ta so ta ne? Iyaya ina son mu gaisa ne sai in faɗa mata saƙon umma. Tsira mata idanuwa ya kafin ya ce a taso ta fa kika ce Shahida. Cap, gaskiya sai dai ki hakura an jima ki dawo. Faɗan saƙon na umma sai na faɗa, faɗan saƙon na umma sai na faɗa mata idan ta tashi. Bata da Shahida tare da turo baki tana faɗin yayi wato rowar antin tamu za ka yi mini ko? Allah ba zan sake dawowa ba idan ka ce haka. Ina ji je ki abinki ba za a tashe ta ba. Haka kawai zaki ce a tashe ta tana bacci dan ki ganta. Kawai ki faɗi saƙon da zaki faɗa, idan ta tashi sai na faɗa mata. Kuma ma ai tana tare da ku kullum, to me na neman takura mata a wannan lokacin? Lalle ya aiko sai na faɗa wa gwaggo wallahi. Yi ki faɗa mata, na san ita ma ba za ta zo a takura a yarta ba. Yana rufe baki Batul na fitowa daga cikin ɗakin saboda muryoyinsu da ta dinga ji sama-sama wanda su ne suka tashe ta daga baccin. Dariya Shahida ta tare da karasa inda take tana faɗin anti mu barka da safiya, ina kwana? Har lokacin idanuwanta na kan Little da ke faman zabga mata harara. Cikin sanyin muryar da ke nuna tashin ta daga bacci kenan ta ce lafiya kalau Shahida ko?
Iya anti, Shahida ta faɗa tana ƙara faɗaɗa murmushin da ke kan fuskarta. Karasowa cikin falon Batul ta tana ɗan yayyamutsa fuska saboda yanayin jikin nata. Shahida na biye da ita ta zauna akan kujera. Kallon Little ke faman binta da kallo ta tare da sakar mishi murmushi. Sannan ta ce, barka da safiya ranka ya daɗe, an tashi lafiya? Lafiya kalau gimbiya, ya haƙuri. Wannan sarkin surutun ce ta taso ki ko? Fuskar ta ɗauke da murmushi ta jiyo tana kallon Shahida. Da tuni sun gama burge ta, ta ce, Shahida, ya gida, ya su gwaggo da mama? Lafiya lau suke, duk da dai ba a can na kwana ba, a gidan su daɗi na kwana. Allah sarki, to ya su Umma da Sami da anti? Kowa lafiya, Umma ce ma ta aiko na kawo muku abin kari. Ta ce na gaishe ki sosai kafin ta zo. To ki ce na gode Shahida, ina amsa sosai nima. Za su ji anti, bari na tafi kafin idanuwan yaya su faɗo ƙasa. Ta faɗa da miƙewa tana dariya. Hannu ya daga kamar zai mata rankwashi ta fice da gudu tana yi musu siya anjima. Da kanshi ya ja kwandon abincin zai zuba mata ta dakatar da shi. Daki ta koma ta brush ta fito, shi ma ya je nashi, sannan ta zuba masa a plate guda ɗaya suka ci suka koshi. Ta kwashe kayan da suka ci abincin ta je ta ɗaure, sannan ta koma ɗaki ta sake kwantawa. Hakan ya sa ya shiga gyaggyara duk inda ya kamata, duk da ba wani datti ba, sannan shi ma ya koma inda take. Ya zauna ya kura mata ido. Ganin bacci take ji shi ma ya sa ya kwanta, domin shi ma akwai baccin a tattare da shi. Ba su tashi ba sai kusan ƙarfe 11 na safe. Shi ma ɗin Abbati ne ya kira shi a waya ya sanar da shi cewa Darta ya ce su shirya za a zo a ɗauke su. Zancen walima an mayar ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 1 saboda mutanen Kano da za su so komawa, don dama da yamma aka shirya yin ta. To saboda su yan Kano da suka zo kawo amaryar daɗi ya ce a yi ta 12 zuwa 1 saboda samu su koma da wuri. Kasancewar lokaci ya kure sa gurguje suka yi wanka suka fito. Little ya fito mata da wasu sababbin kaya da bata ma san da su ba. Rigar na ja har ƙasa ta saka. Sosai ta mata kyau, shi ma ya sa nashi kala iri ɗaya da nata. Sun matuƙar yi musu kyau, sai faman kyalli suke irin na ango da amarya. Kallon juna suka shiga yi saboda kin da suka yi a tare suka ce, kin yi kyau, shi ma ya ce kin yi kyau. A hankali ta tako zuwa inda yake. Ya riko hannunta yana faɗin, masha Allah matata ta fita kowa, gimbiya kin ga yadda kika sake haɗuwa kuwa? Gaskiya na fiye son kai da yawa da na yi wa maza zarra ne musu wayan mallakar ki ne kaɗai. Na tabbata da suna da dama da sun dinga yankan naman jikina daidai saboda takaicin hakan, ko za su rage jin zafi. Allah Abu Sumayya, kar fa ka fasa mana kai ka sa na kasa kallon kowace mace a matsayin mace a wurinka in dai ba ni ba. Da zaki hakan da ne miki tukuici mai tsoka dan kin gama cika mana burin da ke raina. Hon mota suka jiyo tana yi a waje lokaci ɗaya kuma wayar Little ta ɗaukara ya sa sai da kalaman nasu. Ganin Abbati ne ya sa Little riƙo hannunta ba tare da daga kiran ba suka fito suna taku daidai. Kana ganin su ko ba faɗa maka ba kai ka san sababbin amare ne da ke matuƙar son junansu. Bude mata baya ta shiga, sannan shi ma ya shiga ya zauna gefenta ya rufo ƙofar. A kenan direba zan koma muku ko Little? Abbati ya faɗa yana ƙoƙarin tare da motar haɗe da jiwa yana kallon su. Masha Allah ya faɗa zuciyarsa ganin yadda suka yi kyau sosai. Sannan ya gaida Batul ta amsa mishi a kunyace. Kallon Little da idanuwansa ke kan shi shi ma ya gaishe shi haɗe da amsa mishi da cewa lafiya lau, barka da safiya tsohon tuzurin gidan Abba. In yi lalle abu ya kawo, wato har ka fara irin wannan abun ko, wato kai ango lokacin mu na zuwa insha Allah mu ma. Haka suka dinga hira suna tsokanar junansu har suka isa. Lokacin su Shakur har an manta da an iso yana gefe inda aka tanadar musu shi da amaryarsa. Sun haɗa kai sai kuskus suke yi ko kunyar idanuwan mutane ba sa ji. Manyan malamai da ta kira suka yi wa ma'auratan nasihohi masu ratsa zuciya kan haƙƙin junansu da ke kansu, sannan aka rufe taro da addu'a aka watse. Wasu dalleliyar mota guda biyu Darta ya ba Shakur da Little. Bayan an watse lokaci ɗaya ya gama musu nasiha ga baki ɗaya. Sun ji matuƙar daɗi sosai suna ce mashi godiya sai da ya gaji da amsa ya koma ya musu murmushi kawai. Rashida kuwa da su Umma da Daɗi sai da suka haɗa wa matan su Uncle 19 ta arziki sannan suka ɗauki hanyar zuwa gida.
Suna masu yabawa da zallar karamci da irin dacewar da Batul ta yi na surukai. Bayan sun mata nasiha ta riƙe mijinta hannu bibiyu da danginsa, tana kuka sosai da za su tafi, haka suka rabu. A ɓangaren sai na Rukayya da Baffa kuwa halin su na nan, babu abin da ya sauya. Ita dai bata daina yawon baran da take fita tare da Munira ba, duk da kuwa irin taimakon da suka samu daga wajen su Baffa Usman da Baffa ga Yusuf, shi ma sai tashi faɗi yake yi da su, amma duk ba ta gani, ta fi so ta fita bara. Shi kuma Baffa Ali kafa ta kumbure ta fara fitar ruwa tana wari, amma hakan ya ƙara sa shi komawa fitinanne fiye da da. Kullum cikin tsinewa 'ya'yan gidan yake idan sun wurga ta ɗakin shi, yana ɗebewa iyayensa albarka. Gani yake yi kamar wani ne ya saka mashi larurar da yake ciki, musamman ganin shi da yake yi zaune kullum cikin gidan shi kaɗai, sai ya wuna a ɗaki babu wanda ya leƙa shi saboda masifar sa ba Yusuf ba, wanda hakan ke matuƙar kona mashi rai. Har yake tunanin tabbas yayan nasu ba ƙaramin juriya da haƙuri ba lokacin da Allah ya jarabce shi da haɗarin da ya sa shi a larurar zaman gida baya tafiya, ya dawo yanzu shi ma kamar shi. Yau ma kamar kullum ina Rukayya ta fito za ta je wajen baranta da ta saba, ta jawo murfin ƙofar ɗakinta tana rufewa haɗe da gyara mayafinta, sai ga Baffa Usman ya fito daga cikin ɗakin shi ba kallo ɗaya mata ya ɗauke kai. Munira na kwance bakin ƙofar ɗaki, ta sa kafa ta zungure ta tana faɗin, ke ka sawo bacci, tashi mu je inda muka fi wayo, dan inda za mu yi mu kwana a cikin gidan nan sai dai takaici ya kashe mu, dan babu abin da za a iya tsinana mana wanda muke so, tunda ubanku yanzu ba shi da mamora, kullum yana can kwance. Ta faɗa hakan ne saboda ta ɓata wa Baffa Usman rai da ta gani wajen tsaye. Munira da ita ma yanzu ta ɗan miƙe hanyar da zaka iya fahimtar ta kwana biyu a duniya, tunda babu wata cikakkiyar kula da za a ce tana samu. Ta tashi zaune tana buga amma haɗe da cewa, inna wajen Allah fita baran nan dole ne, wallahi na gaji da yawon nan, ba na son shi. Mu yi haƙuri da taimakon da muke samu daga hannun 'yan uwan babbanmu, insha Allah zai wadatar da mu. Ba tare da ta kula ta ba, ta ja sandarta da kwanan da suke fita warar da su, sannan ta ɗauki wata jaka irin ta danƙon nan wacce duk ta wani ya gargale, sai da ta kawo setin da Baffa Usman yake, sannan ta juya tana ce mata, in za ki taso mu tafi sai ki taso, in ba za ki taso ba kuwa sai ki ta zama a nan, yunwa da bakin ciki za su illata ki a cikin gidan nan. Ki gano cewa da dangin uban naki da kike faɗin suna taimaka miki ba su da amfanin komai, dan wallahi yunwa sai ta kashe ki ba tare da an kula ki ba. Wanda abinki ma to me na sama ya ci balle ba na kasansa, da har kike kirarin suna taimakon mu. Mun ba tarin bakin ciki ba, me ya alakan mu da su? Ba abin da ya haifar mana sai bakin ciki, tunda ba sa son ubanku, ba sa ƙaunarsa, ba sa son haɗa jini da shi dan tsabar bakin ciki. Ai sai ki zauna cikin gidan ki gani in za su iya tsinana miki wata tsiyar shashasha da bata san ciwon kanta ba. To ni dai kin ga inda na yi. To ina ki jira ni mana, Munira ta faɗa tana ɓata rai. Shi dai Baba Usman ko kallon ta bai yi ba, balle ya sa ran zai iya tanka mata. Jin abin da Munira ta faɗa ya sa shi dago kai yana kallon ta kafin ya kira sunanta. Munira. Jiyowa ce tana ƙoƙarin saka takalman ta da cewa, na Baba Usman, kina buƙatar fita tare da ita? Ya tambaye ta fuska a ɗaure. Sai da ta kalli fuskar Inna Rukayya da ke tsaye tana sa kwana saman kanta, sannan ta mai da kallon ta ga Baffa Usman haɗe da girgiza mishi kai. Ta ce, a'a Baffa, wallahi na gaji da yawon baran nan, banda wulakancin mutane da tozarci babu abin da muke fuskanta. Wani zubin ma fa har da zagi yake haɗa mana da shi. Baki buɗe Inna Rukayya take binta da kallo kafin ta ce, dan gidanku amma ai muna samun kuɗi ko? Yo zaki lige ne a gida ba zaki fito ba? Wallahi ki taso ko jikinki ya faɗa miki. Amma inna saurin dakatar da ita Baffa Usman ya haɗu da cewa, ba shi nake son ji ba Munira, kina da ra'ayi ne ko baki da shi? Ina so na sani a matsayina na yayan mahaifinki. Ba na ra'ayi ba, na fi son zauna gida abina. Shikenan, koma ki zauna. Daga yau na haramta miki zuwa bara, kuma duk wanda ya tilasta ki to 'yan sanda za su shiga tsakanina da shi, saboda ina da iko akan 'ya'yan dan uwana. Babba, inna ba za ta bani abinci ba. Ba na son shashanci Munira, in dai kin yarda ni yayan mahaifinki ne to ki ba abin da nace ba tare da sabawa ba.
Ni kuma na yi miki alƙawarin zan miki da abin da ya kamata a ce an yi miki shi. Washe baki Munira ta idan ta san halin Baffa Usman faɗa da cikawa ne. Karasa ta kusa da shi da cewa Allah babba zan yanda ka ce, amma har da aure za ka yi min ko? Zan miki Munira in kina buƙatar hakan kuma kina da wanda kike so. Uban kuturu yayi kaɗan wallahi, ba wanda ya isa na fita bara da yata. Ina ni na haifa a bata ko ba wani ba. Maza ki taso mu je kafin na saba miki. In na riga ta faɗa tana kai kwanan a cikin hannunta. Babba Usman bai kula ta bai shige ɗaki abinsa don ya san kowace Munira ba ta da babbar damuwa duniya irin a hana ta abinci da za ta ci, kuma tunda har ta ji ya furta cewa zai mata komai, to fa babu wanda ya sai sake tarsasa ta batun zuwa yawon bara, tunda dama ba ta so ta gaji. Karasawa Munira ta yi kusa da ita ta karɓi kwanan baran da jakar da sandar Inna Rukayya da za ta bi ta, sai ta ji ta ce, "Inna, ki ajiye batun fita baran nan, dan Allah ki zo mu koma cikin gida, su babba za su taimaka mana, kin ga ko ba komai za mu huta da cin mutuncin da mutane suke mana." Tun kafin ta rufe baki na Rukayya ta wuce jakarta tare da kwanan za ta karɓi sandan. Munira ta ja da baya haɗe da cewa, "Babu inda zaki jefa Inna, kawai ki hakura fi sabilillahi. Dube ni yanda na budin na wani sofi a kan titi, na kasa samun koda ɗan ƙauye ne, ballanta na ɗan birni ya aure ni saboda son zuciya irin taku. Zuwa yanzu ya kamata a ce kun zubar da makaman yaƙin ku, dan ni kuke yi, kuma tuntuni na ce na hakura. Me yasa ku ba za ku hakura ba? Duniyar nan ta karantar da ni darussa da dama waɗanda a matsayinki na uwa ya kamata ki fahimta, amma kun kasa fahimta da yake har mahaifin nawa. A da ana yi mana kallon shashasha sakarai sauna da bata san ciwon kanta ba, ana kallon cewa na cika hauka da shirme, amma a yanzu ina da gwargwadon hankalin da zan iya bambance ƙarya da gaskiya. Inna baran nan ba ta da amfani, don girman Allah ki hakura da ita. Bayan Allah nan su ake cutarwa, amma duk da haka a koda yaushe suna iya ƙoƙarin su na ganin sun sauke hakkin zumuncin da ke tsakaninmu da su, amma sai mu ta share hakan. Yau ina roƙon ki dan Allah dan darajarsa ki hakura da zancen bara, mu kula da babban mu da gudunmawar da za mu samu daga wajen yan uwansa kafin lokaci ya ƙure mana. Mu yi abubuwa da yawa da ya kamata mu nutsu mu nemi yafiyar bayan Allah nan. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.